أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله, muna hamdala zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, wanda baya da kama baya da tamka, wanda a cikin ganin damansa ya sake kawo mu a cikin wannan zawiya mai albarka yau Talata. Mun shigo a wannan zawiya ba don komai ba sai don mu tunasar da kawunanmu alkawari da muka ɗauka na amfanar da kawunanmu abin da zai mana amfani duniya da lahira game da abin da ya shafi addininmu. Mun biyunta da salati zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake rahama zuwa ga talikai baki ɗaya, da alayensa da sahabbansa da dukan wayanda suka bi gurabunsu tare da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Alhamdulillah, kamar yadda na gabatar, muna haɗuwa a cikin wannan zawiya kowane Talata don mu yi karatu. Ba mu gushe ba, muna cikin littafi na Arba'una Hadis na Imam Nawawi, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Alhamdulillah, a yau mun sake haɗuwa, to amma a yau karatunmu ya dan canza salo. Shine me ina za mu dakatar da hadisi da za mu yau, saboda akwai wani muhimmiyan sako, ko in ce wata muhimmiyar nasiha da nake son in gabatar da shi zuwa ga 'yan uwa musulmai baki ɗaya. Ina yi ma 'yan uwa nasiha musamman akan wata ƙadiyya wanda ta dinga kai kawo a social media, ana ta zantawa a kai.
To har ya kai ba'adin maluma na Wahabiyawa wanda suke kiran kansu Ahlus Sunna wal Jama'a, ba'adi sun yi wasu zantukoki da babu daɗi ga janibin maulanmu Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Haka suka yi suka akan wannan littafin nan mai girma wanda ya hada tafsiri na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda aka sa mata suna Fi Riyadit Tafsir. To wannan babu shakka da mun ɗau alkawari cewa ba za mu yi zance akan wannan qadiya ba. To amma sai ya kai wa'annan masu da'awan ilimi suka ɗauki wanga zance suna zance a kai ba tare da ilimi ba. A kan mimbari mun ji an maida wannan ya zamo hutuba. Sa'an nan a gidan rediyo, musamman Alfa Rediyo, an yi wa'yanga zantukoki, mun saurari irin ababa da aka fada zuwa ga janibin shehun nan namu mai girma da wannan littafi nasa. Akwai wanda an yi masa interview a gidan rediyo na Alkibla a kan cewa ya zo a cikin Fi Riyadit Tafsir na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu cewa Shehu Ibrahim yana cewa Muhammadu Muhammadani, Muhammadu Sagir wa Muhammadu Kabir. Da aka yi masa tambaya, maimakon ya yi adalci ya ce bai san abin da wannan shehu yake nufi ba, sai na ji yana cewa wai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana nufin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyu ne, wai akwai Muhammadu Sagir shine Shehu Tijani, sa'an nan Muhammadu Kabir shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, wannan santsan rashin adalci kenan. Tare da cewa mai wannan zance na yi imani littafin ganin Shehu Ibrahim bai taba gani ba, balle ya karanta ya ga me ke rubuce a ciki. Amma kawai ya ji ne ana cewa Shehu ya ce kaza, shi kenan sai ya yi mazancin sharhi, ya dinga fada da son zuciya ba tare da adalci ba. Shi kuma wannan yaro da ya gaji jama'a da gidan fira, ya yi zantukoki a gidan rediyo har ya kai yana cewa wai Lujnatu Da'ima sun tabbatar, sun ce a cikin firak, duk kungiyoyi ko jama'u Tarika Tijjaniya su suka fi kowa kafirci. Shi yasa duk mai tarika Tijjaniya bai kamata a bi shi sallah ba, in yayi yanka ma bai kamata a ci ba. Ya ce wannan Lujnatu Da'ima sun yi gaskiya. To, abin tambaya a nan, su Lujnatu Da'ima su ne wa a addini? Wa ya gaya musu musuluncinsu tabbatacce ne? Wa ya gaya musu salloli da suke yi da duk ibadun da suke yin nan karbabba ce? Wa ya nada su su tabbatar da wani musulmi ne, wani ba musulmi ba ne, wani musulmi ne, wani ba musulmi ba ne? Annabi ne ya nada su ko Allah subhanahu wa ta'ala? Ke sa zancensu ba zance ne da za a yi aiki da shi ba. To, na saurara ko na ji wani zance na ilimi da zai fito a bakinsa, da yake shi bai taba ya ajiye ga maudu'i ya yi magana a kansa na awa ɗaya da ayoyi da hadisai, kuma duk ayoyi da hadisan ya jawo ya fassara ba, sai dai zage-zage, kame-kame, wanda mu kuma ba mu gada ba. Shi yasa a yau wannan bayani da za mu yi, bayani ne za mu yi a taƙaice na nasiha. Akan haka ne muka sa mata take da baitin nan na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, inda yake cewa: "Nasahtu liman yabghi salamata wal ula yukhalli anil maddahi min kulli qadihin." Wannan shine ainihin unwan na wanga nasiha da za mu yi. Shehu Ibrahim yana cewa: "Nasahtu, ina nasiha, liman yabghi salamata wal ula, ga wanda yake kaunan ya samu kuɓuta a rayuwarsa, wadda ke bukatan ya samu ɗaukaka, yukhalli anil maddahi min kulli qadihi." To, ya rabu da wannan mai yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan wani nau'i na suka. Wannan ita ce unwan na wannan bayani da za mu yi. Duk mai zagin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, to wallahi ya kiyaye. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu duniya ta sallama masa, har ta ba shi Shaikhul Islam, shehun musulunci. A duniya an yi amfani da iliminsa, ba a gushe ba kuma ana amfani da iliminsa har ya zuwa yau, har gobe. Duk musamman wannan kasan, duk inda mutum zai fito da ilimi, to asalin shi ne in ka bibiya ya yi karatu, in bai yi karatu ba, ya yi karatu wurin wanda ya yi karatu wurin almajirin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shi yasa nasahatu liman yabghi salamata wal ula yukhalli anil maddahi min kulli qadihin. To, a taƙaice wannan kamar yadda na gabatar da na ɗau alkawari ba zan yi magana akan wannan kadiyan ba.
To amma kasancewan wannan cin mutunci da suka da aka yi ga wanga tafsiri na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, dalilin da ya sa kenan nake son in yi nasiha kuma in karanto abin da ke rubuce a cikin wanga tafsiri da bayanan da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi. Babu shakka Shehu Ibrahim ya faɗi yana cikin tafsirinsa. To amma kamar yadda muka sani, na ce Shehu Ibrahim malami ne kuma mufassiri ne kuwa mai girma da gaske. Wanga tafsiri nashi Fi Riyadit Tafsir ya ƙunshi ilmomi da yawa wanda sai gaggan maluma suke iya karantawa su gane me ake nufi. Shi yasa idan mutum bai karanta wannan tafsiri ba, shi dai ji ne kawai yake yi saboda kiyayya, kuma da ya ji an ce Shehu ya ce kaza, shi kenan she ya hau mimbari ya mai da shi topic. To da za ka same shi zai faɗi abin da ya ga dama ba tare da hujja ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Kada mutum saboda kiyayyan da ke tsakaninka da wani, ko rashin jituwa, rashin fahimta da ke tsakaninka da wani, ya kai ka zuwa ga rashin yin adalci zuwa ga janibin wannan wanda kai da shi rashin fahimta ke tsakaninku. Shi yasa a yi wa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu adalci. Babu shakka, kafin mu shiga a cikin wanga tafsiri na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya saka ma babban malaminmu Fadilatu Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Yana da wani zancensa da yake yi, yana cewa wai a cikin neman sharhi ake sharri. Neman sharhi na magana da ke zane, a cikinsa ake yin sharri. A wurin neman a yi tafsiri da ƙarfi da yaji, a nan ake yin tafsidi. Har ya ci gaba yana cewa, idan ka ga mutum ya rubuta a cikin littafinsa zance da baka fahimci ba, ka yi masa tambaya, shi ne zai iya ce maka ga abin da yake nufi da wanga zance nashi, ko ka tambayi waɗanda suka karanci wannan littafin nan a gabansa. Ya ce in ba haka ba, ka ce za ka ɗauki kai iliminka da ra'ayinka ka fassara, to za ka yi sharri. Ya ce misali, za ka gani cikin littafi an rubuta a kashe mahauta. Idan ka zo wurin bayani, she ka ce, mai wanga littafi ya ce a kashe mahauta. Kaga dukan za zana rubutun ɗaya ne, amma shi ya ce a kashe mahauta.
Amma she kai ka ce ya ce a kashe mahauta. Kaga a nan waye wanga sharri? Kai ne kai, ba shi ne ya yi wannan ainihin sharrin ba. A sai ka ji akuwa cikin littafi yake shi ya faɗi. A'a, kai ne baka fahimci ba. Ya ce a kashe ma'aikata, she ka ce ya ce a kashe ma'aikata. To kai ne ka ce a kashe, ba wanda ya yi wanga littafi ba. A taƙaice, don kada zancen namu ya yi tuli, bari mu shiga a cikin wanga littafi na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Mu ga cewa shin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce annabi biyu ne, akwai annabi guda sunan shi Muhammadu Sagir, sa'annan akwai annabi guda kuma sunan shi Muhammadu Kabir. Abinda Shehu Ibrahim ya faɗi kenan, abinda yake nufi kenan. Mu shiga a cikin wanga littafi. Ya yi wannan zance, ya yi bayani yanda huskan da za ka hada tsakanin zance da Allah ya fada cikin Alkur'ani, zance biyu wanda kusan kaman mutum ya karanta zai ce an samu tanakudi cikin wanga aya. Shi ne Shehu Ibrahim yake maka bayani yanda za ka iya hada tsakanin ayoyi biyun nan ka yi bayanin shi. Allah yana cewa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u." Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam baka iya shiryar da wanda kake so, sai cewa Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Kaga nan Allah ya kore shiryarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. She kuma a wani sura cikin suratul ainihin Shura, Allah ya ce: "Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim." Lalle ne kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Kaga can Allah ya ce ma Annabi ba bai iya shiryarwa, nan kuma ya ce yana shiryarwa. To, Shehu ya yi bayani yadda mutum za ka iya hada tsakanin wa'anga zantukoki da Ubangiji ya yi ayoyi guda biyu, ka yi wa mutane bayaninsa. Bayan maluma sun yi bayani, akwai hidayatu irshadin, akwai hidayatu ilhamin, gasu, gasu, gasu. Shehu Ibrahim bayan wannan shi ma shi ya yi maka wangan nashi bayani don ka iya ka hada tsakanin waɗanda ayoyi guda biyu. Mu je mu gani, shin Shehu Ibrahim, wai Shehu Ibrahim ya yarda kuma ya gaya ma duniya cewa annabi biyu ne? Wannan littafi shine tafsiri na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu fi Riyadit Tafsir. Wannan juz'i na 4 kenan, juz'i na 4. Idan mutum ka buɗe a shafi da farko, mu fara akan wannan juz'i, juz'i na 5 fi Riyadit Tafsiri kenan, tafsirin Shehu Ibrahim, juz'i na 5. Idan mutum kana da wannan tafsiri, ka buɗe wannan tafsiri Na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a cikin Suratu Shura, inda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi wannan zance. Babu shakka, ka bude safaha 277, page 276, mu ji abin da Shehu Ibrahim ya faɗi. Yana fada a ƙarƙashin wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya fada a cikin Suratul Shura aya 52, inda Allah yake cewa, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu mi ya ce? Gashi zan karanto. Wa innaka latahdi, Shehu ya ce, tad'u bil wahyi. Lalle ne kai annabi kana kira da wahayi ila siratin mustaqim. Sai ya ce, ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam yahdi bil wahyi ila siratil mustaqim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiryarwa da wahayi da ake masa zuwa ga tafarki madaidaici, allazi huwa dinul Islam, wannan tafarkin nan wanda shine addinin Musulunci. Shehu ya ce, Allah ya ce kawo wanga aya, Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Nan ga kuma Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. She kawo wayan ga ayoyi biyu. Sa'an nan sai ya ce, jama'a mu ji abin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce, ila siratin mustaqim. Sai ya ce, kultu lakum Muhammadu Muhammadani, Muhammadu Sagir basharun min Quraish min Bani Hashim, yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim, haza la yahdi man ahabba, falam yahtadi Abu Talib wa Muhammadu al-Kabir الذي هو خليفة عن الله تبارك وتعالى، كل ما أحب أحبه الله، هذا يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Maganar da Shehu ya yi kenan. To mu shiga ciki mu gani. Shehu ya yi imani wai annabi biyu ne, akwai Muhammadu Sagir, sannan akwai Muhammadu Kabir, biyu haka. To, farko, idan mutum ka karanci wannan tafsiri ko ka bibiye mu da adalci, ka ji abin da Shehu ya fara cewa, kultu lakum, kultu lakum, na ce muku, na ce muku, Muhammadu Muhammadani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan suna nashi Muhammadu biyu ne. Kafin mu ci gaba, jama'a, in mutum ya fara magana ya ce na ce muku, zai yi mutum ya ce na ce muku alhalin bai taba irin wanga magana ya gabata ba? Fadin Shehu Ibrahim na ce muku, ashe ya taba Bibiyan mu, mun gano inda Shehu ya yi wanga magana. In mun kai ka zuwa wurin, kaga Shehu wanga magana da ya yi, ya riga ya warware, ya yi bayanin shi a cikin wancan suran da za ka fito, sa'an nan ka zo nan. Kultu lakum, na ce muku. Ashe ya taba faɗi kenan ko? A ina ya faɗi? In ka duba cikin Suratul Qasas, kaga wanga magana, mun zo mu karanta, kaga Shehu ya yi maka bayanin abin da yake nufi da Muhammadu Muhammadani. Ya ce, kultu lakum, na ce muku, Muhammadu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Muhammadani. Na ce maka, kaji Shehu ya ce, na ce muku annabi biyu ne. Shehu ya ce annabi biyu ne. Muhammadu, wannan suna Muhammadu biyu ne. She ya ce Muhammadu Sagir. Kaga in ka ce Muhammadu Muhammadani, jumla ne wanda yake cikakke, magana ya kare, mubtada wal khabar. To she Muhammadu Sagir, wannan yana zama badal daga me? Daga ainihin Muhammadanin da ya faɗi. Sa'an nan har wa yau sabon magana ne yana zaman kanshi, khabarun ne li mubtada'in mahzuf, labari ne na mubtadan da aka shafe. Kai a wurin kaddara mubtadan, to wurin ne ake gane wani ya yi kuskure ko kuma a ya faɗi daidai yadda Shehu yake nufi. Kaga Muhammadu Sagir labari ne na mubtada, Muhammadu Karami. Haka kawai ka ce Muhammadu Karami. To kaga nan wanda zai fassara shi, na ce muku Muhammadu biyu ne, Muhammadu Sagir, akwai Muhammadu Karami, wa Muhammadu Kabir, da Muhammad babba. Kaga in ka ce akwai Muhammadu Sagir, akwai Muhammadu Kabir, kai kai shi biyu, kai kai shi biyu, kamar da su mutane biyu, halitta biyu. Ba haka Shehu Ibrahim ke nufi ba. In muka je cikin Suratul Qasas kuma ka tabbatar da maganan gada nake faɗi. Kaga nan huwa, kaga in ka ce akwai, ka kaddara mana mubtadan da aka shafe na hunaka Muhammadu Sagir wa hunaka Muhammadu Kabir. Akwai, a'a, Shehu yana nufi da ya ce maka wannan suna Muhammadu biyu ne, Annabi Muhammadu yana da suna biyu, Muhammadu Sagir da Muhammadu Kabir. Wanga suna kuma yana aiki akan martaba biyu. Shi Muhammadu ɗaya ɗayan, wannan suna biyu ne, kowane sunan kuma yana da martaba ne biyu. Muka je cikin Suratul Kasas, ai Shehu ya ce kultu lakum, kaga Shehu ya warware. Shesa Muhammadu Sagir, ka ce shi ne Muhammadu Sagir, wa Muhammadu Kabir, kuma shi ne Muhammadu Kabir. Jama'a, mu saurari maganar nan da kunni na basira. Kuntu lakum, na ce muku, Muhammadu Muhammadan, Muhammadu, wannan suna Muhammadu biyu ne. Muhammadu Sagir, ai huwa, shi Annabi Muhammadu nan sallallahu alaihi wasallam, shi ne Muhammadu Sagir, kuma shi ne Muhammadu Kabir. Shi da ya ɗayan shi ne Muhammadu Sagir, shi da ya ɗayan shi ne Muhammadu Kabir. Ba akwai Muhammadu Sagir kuma akwai Muhammadu Kabir. Har shi ne wannan matanci yana cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da'awan shi ya gama, bai ce ni biyu ne, akwai yayana sunan shi ma Kabiru. A'a, wannan ba abin da Shehu Ibrahim ke nufi kenan ba. Da yawan ga magana, she ya ce maka Muhammadu Sagir, shi annabi shi ne Muhammadu Sagir. A wanga suna, matsayin da aka bashi wanga sunan ga, matsayin da Shehu ya kira shi da wanga suna Muhammadu Sagir, she ya ce akan matsayin mai basharu, shi mutum ne, huwa basharu, shi mutum ne, min Quraish, daga Quraishawa. Annabi kabila ba Quraish ba ne. Min bani Adam, min bani Hashim, kuma daga Bani Hashim aka same shi. Yuhibbu ma yuhibbu Banu Hashim, yana son abin da kabilarsa Banu Hashim ke so. Ko annabi bai son abin da Banu Hashim suke so? Ai mutum ne, mutum kuma a tabi'ance yana son danginsa, yana son matansa, yana son ‘ya'yansa. Har wa yau dai Shehu saboda ya riga ya yi bayani, shi yasa nan ga ya yi shi a taƙaice. Amma da zai fara shi ya ce kultu lakum, kai ne za ka bincika ka gano ina ya faɗi. Muka je wurin cikin Suratul Kasas, ka ga kamar yayi bayanin komai, ba yana nufin Annabi Muhammadu biyu ba ne. Shi annabi da yadayan shi ne Muhammadu Sagir, shi ne Muhammadu Kabir. Sunan ga wanga martaba na wanga suna Muhammadu Sagir ga shi ne mai ka ce gashi nan shi mutum ne daga Quraishi, daga Banu Hashim, yana son abin da Banu Hashim suke so. Ya ce haza. To kaga wanga matsayin, kaga wanga matsayin na shi mutum ne, yana son abin da dangin shi ke so, la yahdi man ahabba. Ta wanga matsayin bai iya shiryar da wanda yake so. Shehu ya ce falam yahtadi Abu Talib, akan haka ne Abu Talib bai shirya ba. Abu Talib dangin shi ne, ya so shi, amma wanga soyayya a matsayin shi na Muhammadu Sagir mutum, a matsayin shi mutum, soyayyan ga da kabilansa, soyayyan ga da ya yi zuwa ga amminsa Abu Talib, bai iya ya shiryar da Abu Talib ba. Irin wanga soyayya bai iya shiryarwa. Shi yasa Abu Talib, Shehu ya ce falam yahtadi Abu Talib, shi yasa Abu Talib bai shirya ba. Shi ya ce wa Muhammadul Kabir, ai wa huwa Muhammadul Kabir. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne Muhammadul Kabir, ba wai akwai Muhammadul Kabir ba, a'a, shi ne kuma da ya ɗayan shi ne Muhammadul Kabir. Ka kira shi da wanga suna kuma. To, ta wani matsayi kenan da aka kira shi da Muhammadul Kabir? Allazi huwa khalifatun anillahi tabaraka wa ta'ala. Wanga ta matsayin da shi ne halifan Allah tabaraka wa ta'ala, a matsayin shi na yana halifan Allah. Jama'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shi ne halifan Allah ba? Ba shi ne daga aka haife shi daga Quraish ba? To wannan a matsayin shi yana halifan Allah, wanga martaban shi ne Shehu ya bashi suna da Muhammadul Kabir. Amma ba ana nufin wani Annabi Muhammadu ba, a'a, shi da ya ɗayan, huwa Muhammadu Sagir wa huwa Muhammadul Kabir. She ya ce kullum ma ahabba, a matsayin shi na halifan Allah, duk abin da annabi ya so a matsayin shi na yana halifan Allah, ahabbahu Allah, Allah ya so wannan abin. A matsayin shi na yana halifan Allah, duk abin da ya so, Allah ya so wannan abin. Haza yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. To wannan matsayin shi na Muhammadu Kabir a matsayi na wanga halifan Allah, shi ne Allah yake cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wanga matsayi na yana halifan Allah yana Shiryarwa zuwa ga siratul mustaqim, tafarki madaidaici, shine addinin musulunci. Kaga Shehu a nan she yayi maganan guntu, iya inda magana ya saya kenan. To ya ce maka kamin ya fara, gashi nan dai, kultu lakum, na ce muku. Har wa yau ina nanatawa, in ka ji mutum ya ce na ce muku, ashe ya taba yi wannan magana kenan, ya gabata. Ko zai yi mutum bai taba wani magana ba, she ya zo yau ya ce na ce muku kaza kaza. To ka bincika a ina Shehu ya ce. Mu koma a cikin juzu'i na 4. Jama'a, da Suratul Qasas da Suratul Shura, wani ya riga wani a tartibi? Ka ɗauko daga Bakara zuwa Nasi, Suratul Qasas da Suratul Shura, wani ke farko? Suratul Qasas ke farko, sa'an nan Suratul Shura. Shi yasa Shehu ya riga ya yi wannan bayani cikin Suratul Qasas. Shi yasa a nan bai ni ya doko zantukokin da ya yi bayani akan Muhammadu Muhammadani da bai ni ya sake dawowa da shi nan. Shi yasa ya ce kuntu lakum, na tun gaya muku. Mu koma a inda ya yi wanga zance a cikin gashi nan Fi Riyadi Tafsir, juz'i na 4. Mu duba abin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, juz'i na 4, ka buɗe safaha 354, 354, page 354. Mai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce a inda Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadina. Lalle ne kai Annabi sallallahu alaihi wasallam baka iya shiryar da wanda kake so. Sai ya ce ahbabta hidayatahu, wanda ka so shiryarsa baka iya shiryar da shi. Walakin Allah, sai ya ce wa Allah ya hadi man yasha'u, shi yake shiryar da wanda ya so, wa huwa a'lamu kum bil mutadina, kuma Allah shine ya san wanda yake wayanda suke shiryayyu. Mu ji abin da Shehu Ibrahim ya ce, magana da yayi can nan, nan ya fara wannan bayani. Shi yasa daga can ya ce cikin Suratul Shura ya ce kultu lakum. Ka duba Suratul Shura, maganar farkon nan kan aya 52, 52. Na gwada kuma juz'i na 5 ne, safaha 277. To mu ji abin da Shehu ya fada a cikin bayanin innaka la tahdi man ahbabta. Mun ji inda ya na wa innaka la tahdi. To mu ji bayanin da Shehu ya ce, annabiyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi. Mu ji annabiyu, wani annabi daban da wani annabi daban Shehu yake, shine da wa yake? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya kawo mishi ta'arifi annabiyu sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam min haisu bashariyatihi. Jama'a mu ji, ka ji wo kai da kace da ya ce Muhammad Muhammadani yana nufin annabi Muhammadu biyu ne. Akwai Muhammadu Sayyid, sannan akwai, kaga wan yana aiki, wan kuma na aiki kenan wo na annabta. Kai ka mai da shi biyu don baka fahimci me Shehu ke nufi ba. Kuma kai da kake zagin Shehu akan wannan baka karanta ba. Abinda Shehu ya ce, annabi sallallahu alaihi wasallam min haisu bashariyati, annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren bashariyarsa, ta ɓangaren kasancewan shi shi mutum ne. Mu ji ta ɓangaren kasancewansa shi mutum ne, mahabbatuhu li Abi Talib lam tanfa Aba Talib, soyayyansa da yayi ga Abu Talib bata amfani Abu Talib ba, li'annaha atifiyatun faqat, domin.
Ita soyayya na mutuntaka a matsayin kana shi mutum ne, atifiya ne, wani abu ne na Allah ya halicci mutum da shi, yana tasiri wanda yake danginka ne, kaga ka yi saurin son shi, kana tausaya mishi. Mutum duka na da, sai ya ce tabi'iya, tabi'a ne, tabi'a ne, duk mutum yana son nashi. Shi yasa Annabi so ya so Abu Talib. Shi yasa min haisu, kaji min haisu, faɗin shi min haisu yana magana ne wai ta fuskan bashariyatihi, kasancewan shi shi mutum, mahabbatu, soyayyansa li Abi Talib, da yake yi wa Abu Talib, lam tanfa Aba Talib, ba ta yi wa Abu Talib amfani ba, li'anna atifiya faqat, tabi'iyya, tabi'a ce, mutum duka yana son danginsa, yana son matan shi, yana son 'ya'yan shi, wannan bashariya. She ya ce wa huwa, jama'a mu yi adalci, wa huwa kuma shi, domin ga yana koma zuwa ga wa kenan? Ya ce annabiyu sallallahu alaihi wasallam min haisu bashariyatihi, da ya yi magana sai da ya kai nan kuma shi ya ce wa huwa, kuma shi annabi. Da Allah shi ga washe ke nufi? Washe ke nufi? To, wa huwa, kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da na gaya maka nan, khalifatun anillahi tabaraka ta'ala, shi halifa ne na Allah. Kaga can yayi magana ya ce Muhammadu Muhammad ne, a Muhammadu Sagir, Muhammadu Kabir. She maka magana Muhammadu Sagir basharun. Kaga nan she sa she ce min haisu bashariyati, ya riga yayi wa bayani, she sa ne ya ce maka basharun min Quraish. Da ya ce kuma wa huwa khalifatun wa Muhammadu Kabir khalifatun Allah, kuma Muhammadu Kabir halifa ne na Allah. Karka ce kuma akwai Muhammadu Kabir, shi wannan shi halifa. A'a, Annabi Muhammadu da ya ɗayan da shi shehu yake gashi ya ce wa huwa, wa huwa kuma shi khalifatun, shi annabin nan da na gaya maka cewa ta huskan shi mutum ne, yana son danginsa, yana son matan shi, yana son kaza, soyayyen shi da ya so Abu Talib bata amfani Abu Talib ba. To shi wanga mu annabin nan, wa huwa, kuma har wa yau shi da ya ɗayan, huwa halifatun anillahi tabaraka wa ta'ala, shi halifa ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Ka ji karatu, shau bai tsaya wurin ba, shi ya ce bi hazan nazari. Don Allah duk wanda ya karatu da shehu ya ce bi hazan nazari, da wannan mahangan, bi ma'ana in ka kalli Annabi ta wanga huskan, kasancewan shi shine halifan Allah ta wanga huska, bi hazan naziri, da wannan mahangan, she ce laisa lahu akhu, baya da dan'uwa. Halifan Allah a matsayin shi ne shi halifan Allah ne, bai da dan'uwa. Don me? In ka kishi a kai yana halifan Allah, yan uwantakanka da shi bai amfana maka komi. Shi yasa mun zo mu yi magana, shi yasa ya ce ma ‘yarsa, ya Fatima ta binta Muhammadin, la ugni anki min Allah shay'a. Ya ke Fatima ‘yar Muhammadu, ni fa ban iya wadata miki komai ga Allah, ki samakar da kanki ga barin wuta. She shehu ya ce bi hadha nazri laysa lahu akhun wala qaribun wala qabilatun wala jinsun. Ta mahangan kasancewan Annabi halifan Allah, bai da dan'uwa, bai da dangi, bai da kabila, bai da jinsi. Nan nisa she ya zo ya amfana da Annabi, alhalin na kusa da shi na nan bai amfana da shi ba, ko da kuwa Annabi na son mai shi. Har wa yau maganan bai kare ba, She Shehu da she ce bi hazan naziri, da wannan mahangan kasancewan Annabi halifan Allah, mahabbatuhu tanfa'u, soyayyar shi tana amfani. In ka so shi, soyayyar nan tana amfani. Shi ma iya soka, soyayyar nan ta yi tasiri. Shehu bai saya nan ba, har wa yau shi ya maka bayani, ya ce fali haza, saboda haka ne kasancewar shi halifan Allah, soyayyar shi tana amfani ta wanga mahangar. She Shehu ya ce fali haza, to saboda haka ne sallar subha, Annabi ya yi sallar asuba, wa huwa yaqulu, alhali yana fada, fi sujudi, cikin sujadarsa, Allahumma a'izzal Islama bi ahadil umaraini, ya Ubangiji, ka buwayar da addinin Musulunci da ɗayan Umaru biyu, Umar bin al-Khattab aw Abi Jahl bin Hisham. Shine Umar dan Khattab, sa'an nan da Umar Amr ɗayan shine Abu Jahal. Annabi yayi addu'a cikin sujjada, Allah ya taimaki wanga addini, ya ɗaukaka addini da ɗayan Umar biyun ga. Fa aslama Umaru zalikal yau. Da Annabi yayi wanga addu'a, she Sayyidina Umar ya musulunta wannan rana. Wannan ranar Sayyidina Umar ya musulunta. Wanga hadisi kuma gashi an yi mishi lamba, gashi nan, akhrajahu Turmizi fi sunanihi. In ka duba Sunan Turmizi ka samu. An Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: Allahumma a'izz al-islam bi ahadi hazain rajulain ilayka, bi Abi Jahli aw bi Umar bin al-Khattab. Qala, ya ce, wa kana ahabbahuma ilayhi Umar. Wanga cikon hadisin wanga ruwayan ma, ya ce Sunan Turmizi, ka duba cikin Kitabul Manaqib, babu manaqib Umar bin al-Khattab. Karkarin hadisin ma, waito da Annabi ya wanga addu'a, Allah ya ɗaukaka addini da ɗayan Umar biyun ga, Umar bin al-Khattab da shi wanga Amr bin Hisham, shine Abu Jahal ga, ya ce wa kana ahabbahuma Umaru. A lokacin kuwa Annabi da ya addu'a gannan, wanda ya fi so cikin su biyun ga shine Umaru. Cikin hadisin ne, duba Sunan Turmizi, wanda ya fi so a lokacin shine Umaru. Jama'a, to soyayyan ga da ya so Umaru, har ya so Umaru ya shiga musulunci, shi ya yi addu'a cikin sujjada. A wannan rana Sayyidina Umaru ya musulunta. Jama'a, Shehu Ibrahim ya ce, to kaga wanga soyayya, matsayin shi na halifan Allah kenan, wanda Shehu ya ba wanga matsayin suna Muhammadu Kabir. Da ya so Sayyidina Umaru ya musulunta, ya yi addu'a, Sayyidina Umaru bai musulunta ba. Yanzu soyayyan ga da ya so Sayyidina Umar, soyayyan ba ta yi amfani ba. To, Shehu Ibrahim ya ci gaba da cewa, annabiyu, Annabi, allazi huwa khalifatun anillahi, wanda shine halifan Allah, jihatuhul batina, ta huskan batiniyansa, lamma ahabba islama Umar, ta huskan batiniyan ga shine me kasancewar shi halifan Allah. Lamma ahabba islama Umara, yayin da ya so musuluncin Umaru, aslama Umaru, she Sayyidina Umar ya musulunta, kaharan, tilas. Fi zalikal yau, a cikin wannan rana da ya so Sayyidina Umar ya musulunta, Sayyidina Umar ya musulunta. Kaga da ya so Umaru, Allah bai so Umaru ba, ya shirye da shi ba. Shi yasa can Shehu ya ce maka, Annabi kasancewan shi halifan Allah, yuhibbu ma ahabbahu Allah. Allah kuma yana son abin da Annabi ya so. Shi yasa da ya so Sayyidina Umaru, she Allah kuma ya so Umaru. Ranan a take Sayyidina Umaru ya musulunta. Soyayyan shinga bata amfani Sayyidina Umaru ba. Bai shiryar da Sayyidina Umaru ba. Na'am.
Na'am, she Shehu Ibrahim har yau fa bai saya ba, yana bayanin ga. She ya ce, wan nabiyyu allazi huwa mujarradu insan. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda muka ce ta ɓangaren shi mutum ne, min jinsil bashari, jinsin mutum, yana nama, jini, gashi, duk mutum ne kamar yadda sauran mutane suke. Shehu Ibrahim ya ce, to ta wanga huska ne, tabu'uhu, tabi'ansa, yad'uhu ila hubbi qarabatihi. Tabi'ansa yana iya kiran jansa zuwa ga ya so dangin shi. Don mutum duka ya so dangin shi. She Shehu ya ce, hazihil mahabbatu, wanga soyayya, soyayya na tabi'a, na kasance, na mutuntaka ne, kasancewar mutum da ya haka mujarrad. Wanga hazihil mahabbatu, wanga soyayya, ma nafa'at Aba Talib, bata amfani Abu Talib ba. She ya ce, ma zahahu yawman Salman al-Farisi. Wani rana Salman al-Farisi ya zo yana zance da Annabi irin na wasa haka. Qala lahu, she Salman al-Farisi ya ce ma Annabi, alhamdulillahi allazi lam yaj'al al-amra bi yadika ya Rasulullah. Na gode ma Allah da bai sanya lamarin shari'a hannunka ba, ya manzan Allah. She ya ce, law kana al'amru bi yadika, in ji Salman al-Farisi, inda a ce lamarin hannunka yake, la khassasta Aba Talib, da ka kebanci Abu Talib da shi, wa Aba Lahab, da ka kebanci Abu Talib da Abu Lahab bil mauhiba, da wannan baiwa, da su zaka ba, don su ne danginka. She ya ce, walakinna haza tiba, sai dai cewa wanga turare, allazi ji'ta bihi, wanda ka zo da shi, shine musulunci. Wa zukima anhu Banu Hashim wa Quraish, wanda Banu Hashim da Quraishawa wa a amamuka, da ma wasu yan uwan ubanka, zukima anhu, sun yi mura ga bari su shaki kamshi, bi ma'ana ba su shaki wanga kamshin ba. Wanga tulare da ka zo da shi, wasu Quraishawan da Banu Hashim da wasu yan uwan mahaifinka ba su shake shi ba, ba su ji kamshin shi ba. She ya ce, shammahu Suhaib. Suhaib ya shaki kamshin wannan turaren da ka zo da shi, wa huwa rumiyun, alhalin shi mutumin Rum ne. Wa shammahu Salmanu, Salmanu kuma ya shaki kamshinsa, wa huwa farisiyu, alhalin shi mutumin Farisa ne. Wa shammahu Bilal, Bilal ya shaki kamshin wanga turare, wa huwa habashiyu, alhalin shi mutumin Habasha, Ethiopia ne. Fa adrakna alkhaira, da muka shaki wanga kamshin wanga turare, sai muka riski alkhairi, muka samu wanga alkhairi, wa hum mazkumuna anhu, alhalin su da suke danginka ba su shaki wanga kamshin ba. Kaga Shehu ya maka bayanin ga duka, ya gwada maka Annabi da ya ɗaya min haisu bashariyati, ta kasancewa shi basharun ne. Ya zo ya ce maka bi hazan naziri, da wanga mahangan. Sa'an nan ya zo ya ce maka wa huwa, kuma shi annabin da ya ɗayan shi ne halifan Allah. To she kai ka ce wai kuma Shehu ya ce annabi biyu ne, Muhammadu biyu ne, akwai guda sama, akwai guda kasa. Da Allah ina Shehu Ibrahim ya faɗi? Har kana zagin Shehu Ibrahim akan wanga zantukoki da ya yi, wai zantukoki ne na zindikanci, wal iyazu billah. Har da cewa Lujnatu Da'ima sun tabbatar wai firaka da suka fi kowa kafirci su ne Tijjaniya. Saboda kaza kaza, su Lujnatu Da'ima ya gaya musu su musulmai ne? Balle ya sanya lamari hannun su suke tabbatar da wanga musulunci, suke kore wanga cikin musulunci. Jama'a, wannan shine abin da Shehu Ibrahim ya faɗi. Shi yasa kaga yayi bayani nan ga don ka fahimci Annabi daya dayan ne yana da matsayi biyu. Yana da matsayi na farko a matsayin shi ne na mutum. To wanga ne Shehu Ibrahim ya ba shi suna da Muhammadu Sagir. Sa'an nan yana da matsayi biyu na shine halifan Allah a ban kasa. Wanga ne wannan Shehu Ibrahim ya ba shi suna da Muhammadu Kabir. Amma ba yana nufin su biyu ba ne, annabi biyu ba ne. Shi yasa da yake ya tun yi wanga bayani cikin Suratul Qasas, aya 56, shi yasa da ya zo nan cikin Suratul Shura, shi ya faɗi magana haka kawai short. Amma kamin ya faɗi kuma ka ji adalci, shi ya ce kuntu lakum, na ce muku. Maimakon kai almajiri ka je ka binciki ina yayi wannan magana, ka binciki ba. Littafin ma da yake ba ka son Shehu Ibrahim, littafin ma ba ka da shi, balle ka karanta. Shi ka zo kana zagi Shehu Ibrahim gidan rediyo, kana zagi Shehu Ibrahim kan mimbari. To, ga dai abin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya fada a cikin wanga tafsiri, kowa ya je ya duba. Har wa yau, karin bayani yana yi wa mutum kana gani a ya za a ce mutum ɗaya kuma shi yana da wani fuska biyu. A'a, ga sunan da yawa a cikin Alkur'ani. Wanga cewan shi kuma Muhammadu Muhammadani, Muhammadu biyu ne, kai kai mishi wanga fasara, ba yau aka fara irin wanga magana ba. Misali, yau Ibnu Ashir, ka duba littafin Ibnu Ashir, in ka duba Hablul Matin, Ibnu Ashir da yake cikin littafin shi, waken shi yake yi magana ihsan. Me yake cewa? Wa ammal ihsanu faqala man dara an ta'buda Allaha ka'annaka tarah, in lam takun tarahu innahu yarak, wad-dinu zi salasu, khuz aqwa urak. Inda muke buƙata, waddinu, kaga addini, zi wannan addini, as-salas, uku ne. Maganan ga da yayi don Allah, she ka ce kaji Ibn Ashir wai wanga addinin ga uku ne. Islam, iman, ihsan. Akwai addinin Islam, dinul Islam, akwai dinul iman, akwai dinul ihsan. Don Allah haka in ka fassara shi haka, kai daidai? Kaga kai da kan inda za ka yi adalci, cewan shi waddinu zi salasu, kai ma ka san ba yana nufin addinin musulunci uku ba ne. A'a, bi ma'ana abu uku su ne suka hadu suka zama addinin musulunci. Islam, iman, ihsan su ne arkanun ainihin Islam, arkanun din. Irin shi kenan, Shehu ya ce Muhammadu Muhammadu, sai ka ce ya ce wai Muhammadu biyu ne, akwai Muhammadu Sagir. A'a, akwai Muhammadu Sagir wa Muhammadu Kabir, kuma akwai Muhammadu Kabir. A'a, Shehu bai ce akwai ba. Shehu na magana ne kan martaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanga martaba biyu shine ya bashi suna Muhammadu Sagir wa Muhammadu Kabir. Kuma da ya ce Muhammadu Muhammadani, ya ce Muhammadu Sagir, ka ce shi ne Muhammadu Sagir wa Muhammadu Kabir, kuma shi ne Muhammadu Kabir. To, in mutum kana ganin kamar yaya abu zai kasance shi kadai, a ce kuma wai ta bashariya, sa'annan yana da kuma ta wurin kasancewar shi halifa ta Alkur'ani akwai maganganu haka. Alkur'ani ya gaya mana cikin Suratul Ma'ida aya 15, ya ce mana Annabi haske ne ko? Qad ja'akum minallahi nurun. Hakika haske ya zo muku daga Allah. Mun sha kawo tafsirai, manya-manyan tafsirai da suke tabbatar da nuru ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Ba she mun maimaita ba. Maluman tafsiri sun tabbatar qad ja'akum minallahi nurun, Nurun ga annabi ake nufi. Kaga nan Allah ya ce mana annabi haske ne ko? Ba Allah ya faɗi ba. She Allah kuma ya ce mana annabi mutum ne, kul inna ma ana basharun mislukum, gaya musu ne mutum ne irin ku. To yayi kenan? Nan Allah ya ce mana annabi haske ne, nan ya ce mana annabi mutum ne. To yayi kenan? She irin su Shehu Ibrahim su ne za su gwada maka ta huskan da za ka iya ka hada ayoyi guda biyu guda, ba ka iya karya ta ɗaya ka gaskata ɗaya. Kaga ashe ya zama biyu kenan, yana da huska biyu kenan, yana da ɓangaren shi haske ne, sa'an nan kuma yana da mai huskan shi mutum ne. Don Allah in Shehu ya faɗi haka ya yi kuskure? Sa'an nan na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka koma cikin hadisi, wanga huska Alqur'ani kenan, akwai su da dama, amma mu isu da wanga huskan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma diyansa, annabin da ya ce ma diyansa, ya Fatima binta Muhammadin, inqizi nafsaki minan nari fa inni la ughni anki min Allahi shay'an, aw kama qala, wa hadha ma ma'anahu. Ya ke Fatima yar manzon Allah, ki ƙoƙari ki samakar da kanki ga barin wuta, don ni ba na iya amfana miki komai wurin Allah. Jiwo, annabi wai bai iya amfana mata komai wurin Allah. Jama'a, mu ji magana na da kyau, kuma hadisi ne kuma ya tabbata annabi ya gaya mata haka. Saboda Allah ya ce mishi, innaka la tahdi man ahbabta. Kana iya ka ɗauki wanga aya ka kafa hujja ka ce she yasa ya ce mata haka. To annabi ɗaya ɗayan cikin hadisi kuma sahihi, shi ya ce ma bawan Allah da ya zo ya ce mata sa'a ya Rasulullah, ya manzo Allah, yaushe za a yi tashin kiyama? Sha annabi ya ce tanadin me kai mata kake tambaya? Ya ce bai tanadi yawan sallah ba, wala yawan azumi, wala yawan haji, bal ina son Allah, ina son ka. Me annabi ya ce masa? Anta ma'a man ahabbta, wa fi riwayatin almar'u ma'a man ahabba. Tanadin me kai ma kiyama har kake tambaya? Ya ce bai yi tanadin sallah wala azumi wala sai dai ina son Allah kuma ina son ka ya manzan Allah. She manzan Allah ya ce to kai kana tare da wanda kake so. Wane ne wanda yake so? Ba annabi ba? Yanzu soyayyan shi da ya so annabin ga ba ta amfane shi ba? Eh, to mu tambaye ka, ‘yarsa na Fatima, wa ya kai ta son babanta? Ita ba ta so annabi ne? Eh, to ya annabi ya ce mata shi bai amfana mata komai wurin Allah, bai wadata mata komai. Alhalin ga wanda ba dangin shi ba, annabi ya ce ya so, ya ce shi yana son annabi, annabi ya ce to zai kasance tare da shi cikin aljanna. To yayi kenan? Ko za ka karyata hadisin da ya ka gaskata ɗaya ne? To ire-iren wayan ga maganganu, kaga ashe wani matsayi biyu kenan annabi ke da shi, Muhammadani. Wani matsayi biyu kenan, matsayin da ya hau ya ce mata inni la ughni anki min Allahi shay'an, tare da ko ita ma tana son shayi. Ya ce ma wanga kuma anta ma'a man ahabbta. To kaga abu ɗaya, amma sai ka samu akwai matsayi biyu. To irin shi ne wannan. Sa'an nan ka duba, a taƙaice mun kawo ƙarshen abin da muke son mu faɗi. Ba mu yi nufin mu tsawaita ba, amma ma'al asaf gashi ya dan bayani ya sa ya dan jaya kadan. Yanzu misali, duk wani abu mai ruhi, yanzu mu duka da muke zaune nan, zai yiwu a ce mu duka kowane mutum, kowane ɗaya daga cikin mu shi biyu ne, ko bai yiwu a ce mishi haka? Kai biyu ne, ni biyu ne, kowa biyu biyu ne. Misali, yau mutum ya faɗi ya mutu, gashi kwance Amma sha ce ba shi, ina yake? Ga shi kwance o, amma wai ba shi. A ina yake? Abin tambaya ke, ina yake? Shi biyu ne. Eh, amma kuma shi biyu ne ai. Ko dai gudan wani shi ne, wani shi ne mai wani suna daban. Shi ne da ya ɗayan, ga shi kwance, amma ka ce wai ba shi. Ashe shi biyu ne ko? To shi sa kar kiyayya shi ke sa Shehu mutum ya doki maganan yana ta. Shehu dai a cikin bayanin shi ga shi ya warware mana komi, inda a ce mun karanta da mun fahimci abin da yake nufi. A ƙarshe muna ƙara tabbatar ma ya kai mai zagin Shehu Ibrahim, mai sukan tafsiri na Shehu Ibrahim, wallahi ka kiyaye, in ba ka da ilimin abu, kar ka yi magana a kai. In ba ka san wane ne Shehu Ibrahim ba, to Shehu Ibrahim duniya ta san shi. Shehu Ibrahim har abada ba zai taba imani cewa annabi biyu ba ne. Ya san hadisin la nabiyya ba'di, babu wani annabi bayana. Shehu Ibrahim bai ce annabi biyu ba ne. A'a, ga shi nan dai mun karanto maka cikin Suratul Qasas, kuma ya ce maka a nan kultu lakum. Je ka duba me ya faɗi ne har yake ce kultu lakum. Shehu Ibrahim ba zai taba cewa annabi sallallahu alaihi wasallam biyu ba ne. A'a, annabi ɗaya ɗaya ne yake gwada matsayin shi, yana da wani martaba biyu. Shi ne kuma ya mana bayani a cikin wancan sura. Me yasa Shehu Ibrahim fa, kaji, shi ne wanda yake fada a cikin diwaninsa, kaji yana cewa, wa wallahi la tulfi li Ahmad thaniyan, fa Ahmadu fardun jawharun lan yuqassama. Ji Shehu Ibrahim, wai na rantse da Allah, sai da ya rantsuwa, na rantse da Allah, la tulfi saniyan li Ahmad, ba ka samun na biyun Annabi Muhammadu. Annabi bai da na biyu. Jama'a, duba cikin diwanin Shehu, wa wallahi la tulfi li Ahmad thaniyan. She ya kara karfafa ya ce fa Ahmadu, kaga Ahmadu sallallahu alaihi wasallam fardu, annabi guda ne tal. Shehu Ibrahim ke magana go, fa Ahmadu fardu, annabi guda ne tal, jawarun, annabi kuma jauhari ne, lan yuqassama, wanda ba ya raba shi, a shi ɗaya ne tal. Wanda ya yi wanga magana, she ka ce wai ya kuma ya ce mana annabi biyu ne. Ashe kai da baka fahimci me yake nufi ba. Sa'an nan har wa yau cikin diwanin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ka ji abin da Shehu ke cewa: halaftu yaminan innahu ad-dahra mufradu, fala yata'atta an yuthanna bi tarifi. Shehu Ibrahim har wa yau rantsuwa ya ce, halaftu, na yi rantsuwa, yaminan, rantsuwan da babu kafara, innahu, yadda lamarin yake, shi annabi mufradu, shi ɗaya ne, addahara, matukan zamani, annabi ɗaya ne, bai zama biyu. Shehu Ibrahim ke magana go, innahu dahara mufradun, annabi ɗaya ne, addahara, matukan zamani, har duniya ya tashi, annabi mufradun ɗaya ne, bai zama biyu. Fala ya ta'atta an yuthanna bi tarifi. Shehu ya ce fala ya ta'atta, don shi in gaya maka, la ya ta'atta, bai yiwuwa, an yuthanna, a biyunta annabi, bi tarifi, da wani ɗaya, bi ahadin. Bai yiwuwa a ce ga wani ɗaya shine na biyun annabi. Shehu Ibrahim fa ke maganan gawo. She baka fahimci abin da yake nufi ba, ka ce ya ce biyu ne. Sa'an nan har wa yau, Shehu Ibrahim shi ke faɗa cikin diwanin shi, ka duba cikin Sairul Qalb, Yana cewa fa ba'ithu Ibrahima lishauki wahidun falastu uthannihi wa lam aku ajma'u. Yace fa ba'ithu Ibrahima lishauk, kaga wanda ya kai Ibrahim zuwa ga bege, wanda ya sa ni bege da kaga ina yi, soyayya da kaga ina yi, wanda ya kawo mini, ya jawo mini wanga soyayya ga wahidu ɗaya ne, shi ɗaya ne. Wanda ya kawo mai Ibrahim wanga soyayya, wanda ya aika ni ya sa ni soyayya, wanga bege da kaga ina ciki, na dimoce a cikin ga wahidu, mai shi ɗaya ne. She Shehu har wa yau she ce falastu uthannihi. Allahu akbar jama'a, don Allah mai Shehu Ibrahim adalci. Yace falastu uthannihi, don shi ni Ibrahim Yas ban zamo usannihi ina mai da shi biyu ba. Wanda ya kai ni zuwa ga soyayya, ya jawo mini wanga soyayya da kaga ina yi, Shehu Ibrahim ya ce wahidu ɗaya ne. Falastu usannihi, don shi ni ban zamo ina mai da shi biyu ba. Wala ma ku ajma'u, haka ban mai da shi jam'i, ban cewa shi biyu ne, ban cewa shi da yawa ne, shi ɗaya ne. Kaga kawai magana bai fito wa kenan kake rufi Shehu? She ce wa hul Mustafa khairul alaiki Ahmadu bihi kuturuhi indahu alqalbu yakhsha'u. Shehu bara ce in baka san shi ba, wanda nake ce shi ɗayan nan, ban ce ban biyun tashi, ban cewa shi, ban mai da shi biyu, ban mai da shi da yawa. Huwal Mustafa, shine Annabi Muhammadu al-Mustafa zababbe, khairul alaiki khalaiki, fiyayyen talikai, Ahmadu mai suna Ahmadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga Shehu Ibrahim wanda yayi wanga zantukoki, masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yayi wanga zance a cikin littafinsa, baka fahimci ba, ka ce ya ce annabi biyu ne, har kana wanda ya yi imani da annabi biyu ne, ko wanda ya yi wanga zance mai shi zindiki wal iyazu billah, har kana babatu a kai, to wallahi a kiyaye. Nasahatu liman yabghi salamata wal ula yukhalli anil madda min kulli qadih. Wannan shine gwargwadon abin da za mu faɗa, mu kuma yin ma ainihin ɗan uwa wanga bayani da irin babatu da ya yi a gidan rediyo, haka kuma akan mimbari, fahimtar da shi cewa littafin ma bai karanta ba, balle ya ga abin da Shehu Ibrahim ya rubuta. Shi da ya ji ne mutane na faɗi, saboda kiyayyen shi kuma da su, da kiyayyen shi da mai wannan littafin tafsirin Shehu Ibrahim, shi ya zo yana cimma Shehu Ibrahim mutunci. Mu kuwa ba cin mutunci aka koyar da mu ba. Wannan da yake nan makaranta ne muka hadu, shi yasa kaga mu yi wanga bayani ta wanga usulubi. Amma inda a ce zama ne muka yi na raddi musamman, da za mu kawo zancen da mutum ya yi, mu buga, kowa ya ji abin da mai shi ya faɗi, sa'an nan warware da ayan Alkur'ani da hadisi. Ina jin zai yiwu wani lokaci in hali ya bayu, don akwai ababa da yawa da ya faɗi wanda an ji bayanin shi an wuce, cewa ba wanda suka ce wai an ce Shehu Ibrahim ya fi Allah, yan Tijaniya su suka ce Salatul Fati da fi Alkur'ani. Har wa yau mutum da maimakon mutum bai da nazari, ko kuma a ba fahimtar karatun ne, shi yasa ba ka ga mutum ya ajiye ga maudu'i ɗaya ya yi bayani a kai awa ɗaya da ayon Kur'ani da hadisi, kuma ya jawo ya fasara. To don Allah, wani irin karatu kenan? Allah ya kiyaye mu, Allah ya kara mana soyayyar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wannan tafsiri na Shehu Ibrahim babu shakka tafsiri ne sosai wadda gagga maluma suke amfana da shi, wadda kuma Allah ya yarda da wanga tafsiri. To Allah ya kara mu Shehu karama lahira. Wannan shine abin da za mu faɗi. Haza wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kuma ba wai mun yi ne don a ce mun iya ko wani abu, sai dai me? Sai don kare mutunci da na wannan shehu da wannan littafi. Don me? Mun ga kewaye-kewaye da ake yi, ake cima shehu mutunci, ba a karanta littafin ba ne. Dalilin da ya sa muka zo muka karanta kenan, muka yi bayani a kiyaye zagin Shehu Ibrahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.